Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya shure masu nuna damuwar cewa ba a ganin sa a kamfen ɗin Tinubu. Haka kuma CBN ya ba da kai kan yawan kuɗaɗen da za a dinga cirewa daga banki. Za kuma ku ji cewa gwamna Soludo ya ƙara wa ma'aikata albashi da kaso 10. A labarin ƙetare kuwa an daƙile yunkurin juyin mulki a Gambia. Sai kuma fagen wasanni inda PSG ta ce Mbappe ba zai bar Paris Saint-Germain a Janairu ba. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce a shirye yake taya 'yan takarar jam'iyyarsa ta APC yaƙin neman zaɓe da cikakken ƙarfi da zuciyarsa gabanin babban zaɓen shekarar 2023. Shugaban ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar don musanta raɗe-raɗin da wasu ke yaɗawa cewa baya halartar gangamin da ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi a jihohin ƙasar nan. Tun bayan yaƙin neman zaɓen da Tinubu ya kaddamar a nan birnin Jos ta jihar Plateau cikin watan Nuwamba dai ba a sake ganin kera shugaba Buhari a sauran gangamin da APC ta yi ba. Dan takarar APC dai ya ziyarci jihohi da dama kamar Kaduna, Imo, Delta, Cross River da kuma Niger a yaƙin zaɓen da yake ci gaba da yi. Zuwa yanzu dai ba a taɓa jin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi korafi a bainar jama'a game da rashin halartar shugaba Buhari tarukansa na yaƙin zaɓe ba. Amma batun ya janyo cece-kuce da gutsuri tsoma, inda ɓangaren 'yan adawa da wasu 'yan ƙasa ke zargin ko shugaba Buhari a yanzu ya raba gari da Tinubu ne. Sai dai a sanarwar ta baya bayan nan shugaba Buhari ya ƙi yin ƙarin haske kan dalilan da suka sanya baya halartar tarukan ya zama wajibi domin kawo ƙarshen jita-jitar da ake ta yaɗawa. Bayanai na nuna cewa a lokacin da jam'iyyar ke gudanar da gangaminta a sassan ƙasar nan, shi kuwa shugaba Buhari yana ci gaba ne da halartar taruka a ciki da wajen Najeriya. Kwanan nan ne ma shugaba Buhari ya dawo daga Amurka bayan ya halarci wani babban taro a Amurka wanda shugaba Joe Biden ya gayyaci shugabannin Afirka. Shugaba Buhari da ya daɗe yana nana ta kyakkyawan fatan cewa APC za ta lashe kujeru a dukkanin matakai, amma za a gudanar da zaɓe cikin adalci da gaskiya a shekarar 2023. Babban bankin Najeriya wato CBN ya yi amai ya lashe kan matakinsa na ƙayyade yawan kuɗaɗen da za a rinka cirewa daga bankuna. A wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba, CBN ya ce yanzu ɗaiɗaikun mutane za su iya cire kuɗi har naira 500,000, yayin da kamfanoni kuma za su iya cire naira miliyan 5 duk mako. Tun da farko dai CBN ya ce ɗaiɗaikun mutane za su iya cire naira 100,000 ne, su kuma kamfanoni za su cire naira 500,000 ne kaɗai a duk mako. Sanarwar ta ce wannan umarni ya shafe na baya da aka fitar ranar 6 ga watan Disamba shekarar 2022, kuma zai fara aiki ne a faɗin ƙasar ne daga ranar 9 ga watan Janairun shekarar 2023. Hakan dai na zuwa ne bayan da CBN ɗin ya sha matsin lamba daga 'yan ƙasa da ma ciki har da majalisar wakilai. A cikin sanarwar wacce CBN ya aiki wa dukkan bankuna da hukumomin da ke hada-hadar kuɗi a ƙasar nan, babban bankin ya ce ya sauya matakin nasu ne bayan da ya samu bayanai daga masu ruwa da tsaki da yake mu'amala da su bayan matakin farko. Sai dai duk da haka CBN bai janye matakin cewa duk wanda zai cire kuɗaɗen da suka fi hakan yawa saboda dalilai masu ƙarfi to sai an caje shi kaso 3% ga ɗaiɗaikun mutane da kuma kashi 5% ga kamfanoni. Wata babbar kotun tarayya ta bayar da umarnin ƙwace dala 899,900 da naira miliyan 304,990 da 160.95 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa wato EFCC ta karɓo daga hannun tsohon akanta janar ɗin ƙasa wato Ahmad Idris. Mai shari'a MA Hassan ne ba da umarnin a zaman kotun ranar 13 ga Disambar da muke ciki yayin da yake yanke hukunci kan ƙarar da hukumar EFCC ta shigar gabansa. Haka kuma kotun ta umarci da a karɓe kadarori 15 mallakinsa da ke Kano da Abuja. Kadarorin da aka bayar da umarnin a ƙwace sun hada da babban kantin sayar da kaya na Al-Ikhlas da wasu shaguna.
A Ladanai da gidan alfarma na unguwar Daneji, dukkansu da ke Kano. Haka sai gidansa da ke Karsana a Abuja da wani filotin da ke rukunin gidaje na Blue Fountain, shi ma a birnin Abuja. Hukumar EFCC ta gudanar da Ahmad Idris da ƙarin wasu mutane gaban kotu ne kan zargin aikata wasu laifuka 14 da ke da alaƙa da sata da halarta kuɗin haram da kiyasinsu ya kai naira biliyan 109. Gwamna Chukwuma Charles Soludo na jihar Anambra ya ƙara albashin da ake biyan ma'aikatan gwamnati da kaso 10 domin ganin an zaburar da su. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnan ya bada wannan sanarwa ne yayin da ya ziyarci sakatariyar jihar a wajen bikin ranar aikin gwamnati na shekarar 2022 a garin Aka. Farfesa Chukwuma Charles Soludo ya sanar da yi wa ma'aikatan ƙarin albashi. Bugu da ƙari, gwamnan ya bada sanarwar raba kyautar naira 15,000 ga duk wani ma'aikaci a matsayin kyautar bikin Kirsimeti, amma ya ce a wannan shekara ba za a samu buhunan shinkafar da aka saba rabawa ba. Gwamnan yana koka da yadda buhun shinkafa ya haura naira 40,000 a kasuwa, ya ce kuɗin ya fi ƙarin albashin sabon ma'aikaci. Domin ganin kuɗi sun shigo asusun jiha a shekarar 2023, gwamna Soludo ya ce zai mai da hankali wajen haraji kamar yadda gwamnatin jihar Lagos take yi ta samu kuɗaɗen shiga. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai buɗe dukkanin iyakokin Najeriya da ke rufe muddin aka zaɓe shi a zaɓen shekarar 2023. Atiku ya bayyana hakan ne ga ɗumbin magoya bayansa a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke jihar Katsina. A cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasan, yana daga cikin alƙawarin da suka ɗauka na dawo da tsaro da tattalin arziki, don haka za su buɗe dukkanin iyakokin Najeriya da aka rufe. Dan takarar ya kuma ce dukkanin ababen more rayuwa da ci gaba da gwamnatin PDP ta baya ta gina a jihar an salwantar da su. Haka zalika, ɗan takarar ya ba da kyautar naira miliyan 50 ga jama'ar da matsalar rashin tsaro ta shafa a jihar. Ya bayar da kyautar kuɗi ne a fadar mai martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmuminu Kabir Usman. Atiku ya ce ya ziyarci sarkin ne don neman tabarraki da shawara daga wajen shi. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda Gambia ta ce ta daƙile wani yunkuri na juyin mulki, kana ta tafke sojoji huɗu da ake zargi na da hannu a yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaba Adama Barrow. A cikin sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta ce sojojin da aka kama a halin yanzu na taimakawa jami'an 'yan sanda da bincike yayin da ake ci gaba da neman wasu mutum uku da ake zargin da kitsa juyin mulkin da bai samu nasara ba. Gwamnatin Gambia ta buƙaci jama'a da su kwantar da hankulansu yayin da aka samu nasarar shawo kan al'amura a babban birnin ƙasar Banjul. Idan za a iya tunawa, ko a shekarar 2017 shugaba Barrow ya fuskanci yunkurin na juyin mulki shekara guda bayan da ya ɗare madafun ikon ƙasar. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi watsi da raɗe-raɗin cewa ɗan wasan gabanta Kylian Mbappe zai sanar da ita cewa zai bar ta a watan Janairu, kuma zai sanar da ita ne kafin sabuwar shekara. PSG ta ce lallai tana iya sayar da shi, amma ba a watan Janairu ba, sai a ƙarshen kaka, kuma za ta yi hakan ne idan aka bata farashin da ya dace. Saboda haka ta yi watsi da wannan rahoto, inda ta ce mutane su kwantar da hankalinsu, idan buƙatar sayar da shi ya tashi za ta yi hakan. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu ne Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar taɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.